Barkanmu da dawowa. Muna maganan a Cikin shirin mun fara tattaunawa ne dangane da tambayan da ne maka, shin za mu iya samun murya ɗaya a arewa?
Unguwa.
Kan numfasa ka ce a'a, kuma ka kawo dalilai.
Nake kawowa, ai ban gama kawowa.
Kake Kawowa cewa a gida ɗaya ma ba a samu murya ɗaya ba, ballantana a cikin layi, ballantana a ce kuma a unguwa, ballantana a ce a ƙaramar hukuma, a kaza da makamantansu.
Unguwa.
A ƙarshe dai, a kashi na ɗaya ka ba da misalin lokacin da ake da shekaran jiya ma kenan, ba jiya ba.
Ba jiya ba, shekaran jiya.
yadda ake fito da abinci a zauna a ci a tare.
To bari in ga maka, na ce maka saboda komi ina da dalili. Na ce maka da mutum ɗaya yana ɗaukar yara a unguwa ya musu shayi.
Kaciya.
Wallahi lokacin da aka yi min tawa, mahaifina ya dawo domin ya yi aiki a KSTA. Lokacin KSTA tana can Kakuri. Kakuri ne.
Wajen Kurmin Gwari.
Wajen Kurmin Gwari. Wajen kamfanin
Coca-Cola.
Coca-Cola ne ko?
Wajen DIC.
Nan dai.
Duka dai.
To Lokacin KSTA tana can.
Can baya ne.
Da mahaifina aka yi mai transfer ya koma Katsina. To a Katsina ya ɗauko KSTA ya zo gida irin ya zo ya ci abincin rana. Saboda injiniya ne shi, gyaran su yake yi. So yana fitowa kawai zuciya ce ta gaya mishi abin da ya kawo shi kenan. Wannan ina gaya maka ne na sani da wayona. Kawai sai ya ce mana in zo mu tafi. Sai na ce to. Muna fitowa sai ga ƙanina da taya ya fito. Shi ma ya ce ma kai ma shigo mota. Muna fitowa akwai wani mutumi a Katsina. Muna a 'yan Silu ne, mutanen da suke Katsina in na faɗa za su abin nan, bayan babban rami. Daga 'yan Silu kafin mu zo ƙofar gidan Alhaji Abba na titi, kafin mu to bakin titi wajen Mobil, sai da mahaifina ya sa mutane a cikin KSTA su da mutum 10.
Yara ko mutane?
Yara. Aka ɗebe mu aka kai mu asibitin Malam Barau. Aka je aka yi mana kaciya gaba ɗaya aka dawo da mu. Wasu fa bai san gidajensu ba.
Ganin su kawai.
Sai dai ya ce idan mun taho kawai duk wanda aka zo gidan shi ya ce akwai. Haka ya ɗiba ba wanda ya sani. Lokacin da aka saka makarantar boko, mahaifina ya tafi Ɗanja, maƙocinsa wanda suke gidan haya a lokacin ya zo zai ɗauki 'ya'yan shi ya kai su makarantar boko. Haka ya haɗa da mu da 'ya'yan nashi, shi ma ba zan manta ba sai da ya haɗa mu 11 ya ɗauka mu ya kai mu Ambutai Primary School a Katsina. So wannan in a wancan lokacin an taho a yanzu za a samu murya ɗaya ko ba za a samu ba?
Amma samu.
An samu. Kuma duk wanda ya zo ya gani, ko da abin bai maka daɗi ba, ba za ka ce komai ba, bare ma ya yi maka. Saboda abin da za ka yi ne sai aka yi maka. To me kuma kake jira? Sai Allah san barka. Kuma da idan aka yi maka ɗin za ka zo ka nuna godiyarka da jin daɗinka. Amma wallahi, wallahi a cikin gida na ga kishiya da kishiya. Ɗan kishiyar ya ɗauki abu ya je ya kai ma kishiyar maman shi. Amma bata iya zuwa wajen uwarsa ta yi masa godiya ba.
Ta yi mata godiya.
Ta yi mata godiya. Ya mata ɗaya, ya mata biyu, ya mata uku. Sai yake ganin to ai shi sai mutane ne suke zuwa suke ce, oh ina wane, ai ko mun ga abin arziki wance, Allah saka da alheri. Sai ce menene? Sai aka ce wane ne ya kai ma wance abinci saboda babansu ya rasu. Tun ma mahaifin na dare yana yi. Sai ta ce kai, irin uwa sai ta yi mamaki, to ya za a yi har wani ya zo ya mun godiya?
Ita bata sani ba.
Ita bata sani ba.
Ya kamata abokiyar zaman tata ce ai ko ga abin da ɗanmu ya yi mun.
ta zo ta gaya mata. To ka san mata, yau da kullum, yau da kullum sai zance yayi makari, sai take ganin to akwai lokacin da ita tana da buƙatar ma amma bai mata ba.
Misali.
Kasantuwar da yake yaron yana ganin waccan matar tana da yara ƙanana, ita kuma waɗannan wajejen duk sun girma. To wacce ce take da buƙatar taimako lokacin yanzu mahaifinsu ya rasu. Kai akwai lokacin da aka matsa da abin sai take da aka yi magana sai ta ce to sashi na yi.
To.
Wallahi azimu wannan ba wai labari ba ganau. To sashi na yi. In sai na je na ce godiya to ya daina, ni ba sa shi ne ba, ni ba dole ne ba. To anan ne zaka samu murya ɗaya? To ina iga cewar ƙannan shi si laifi ta ce ma wani zo ka hukunta min 'ya'ya. Kayan za ta ce? Ubansu ɗaya fa. Yi mata wannan alkhairin A cikin gida.
Duk cikin gida.
To can na ga maka ana ciyayya, almajiran da suke zuwa suna zaman siɗi.
Ai an san zaman siɗi. Idan suka zo suka zauna, abincin duka kowane kwano da aka rage da aka ci abinci, sai an rage musu, su ma sun san kalar abincin. Kuma zuwa za a yi a raba musu, kowa ya ci. Wallahi mala, a wannan majalisar duk almajiran da suka taru a nan wajen, da mutanen da suka zo da abincin da almajiran, kowa sai ya ƙoshi. Ka san me albarka? Ruwan wancan gidan an sha, wancan da daɗi, wancan ya kawo a kwanan sha, wannan ya kawo a kofi. Haka za a kawo ruwa duka a wuce, a zo a yi rayuwa ta mutunci. Bari mu tafi na biyu ko na uku ko na huɗu. Idan aka ce yau nan gidan an yi rasuwa, a makabarta na ji na gani, ya kamo babarsa zai saka a rami, aka yi ta kiransa a waya. Ya samu da aka saka bai Allah a rami, ya ɗauki waya. Har yanzu baka kawo shinkafar ba, sai mutane sun dawo, kaza kaza kaza. An kira shi a waya ya fi sau 10 kafin a bar gurin nan. To da idan aka ce an yi rasuwa, duk layin da makota da duk wanda ya sani, abinci a gidan nan idan kun kai ku dubu nawa ne a gidan nan, kowace sai ta ƙoshi ta tafi da shi gida. Da ku da aka yi ma rasuwa ba ku da abinci daga nan har kwana 7, ku da kuke zaman makoki sai ku ɗiba kun kai gidajenku, dan da kun zo gidan makoki ba ku tsaya kun girki a gida ba, to sai kun ɗebi abinci kun tafi da shi.
Kuma ni da abin da na sani, gidan makoki kaman ba a ma abinci.
Sannan a ba almajirai. Ba a yi mana, shine nake ga maka, makota ake kawowa. Sannan kowane yaro Allah Allah yake a tura shi ya kai abinci gidan abincin sadaka, saboda shi ma za a bashi sadaka. To yanzu fa an wayi gari yau idan mai gida ya mutu, to abin da ya bari na magada shi ake ɗauka a dafa a ciki. Ranar gobe kiyama wallahi sai kun biya su, saboda ba dukiyar ku bace, dukiyar magada ce. Wace ku musu? Su fara ba, an gama zaman makokin kuma an tafi an basu empty, kuma kun taɓa dukiyar marayu. Bayan kuma malamai sun gaya mana cewa taɓa dukiyar maraya haramun ne. To dukiyar da aka bari da za ta rufa masa asiri na jimami, kun kwashe kun dafa, mutane sun cinye, kuma kun tafi kun bar su. Can gobe, jibi ko baɗi sai ka ji ana tambaya da Allah a taimaki maraya, bayan masu iyayen sun cinye musu abinci.
Kuma ba ma rasuwa ba, bari mu ɗauka ma kafin rasuwar, rashin lafiya.
To.
Da sai na ga kaman idan mutum ba shi da lafiya, mace ce ba ta da lafiya misali, ko da mijinta baya nan, makwabta za su, sai dai ka ji an ce aiko a barka da zuwa, wancan fa tana asibiti.
Haka yake, haka yake.
Kuma duk abin da za a yi na magani, na abinci, za ka je ka iske.
Haka yake.
An yi.
To da har yanzu in ka je wasu guraren ana yi. Ni yanzu matata ta haihu, matata ta biyu ta haihu, yarta ta farko da ta haifa. Na rantse da Allah, ina wajen taro a Jama'atu Nasril Islam. Muna taro, aka yi ta kira ran ce da Allah, na ɗan nemi excuse na ɗauki wayar. Sai ake gaya min fa matata an kai ta asibiti har ta haihu, an samu mace.
Ba a kira ka an ce
Ba a kira ni an ce mun ka zo ka kai ba. Ka gane cewar har yanzu akwai nagarin.
Ah, to in haka ne za a samu murya ɗaya mana to.
Ba za a samu ba, Alaji. Ba abin da sani ce maka ba za a samu ba. Nan Kaduna ce. Bari in baka misali. Ka samu mutum ɗaya a Lakwaja.
To ina zuwa. Bari mu anshi wannan saƙon kafin mu je Lakwaja.
To.